Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Wani al'amari kashi na 5. Ba zai yiwu ba, ya zama dole ka rabu da ita. Sakinta za ka yi, ba za mu bari mutum kamar ka ya rasa rayuwar shi a nan ba. Shi mai kake so mu faɗa wa iyayenmu in mun koma? Dole ka sake ta. Shin Annur, ka manta da matsayinka ko ka manta kai wane ne? Cewar Aswad cike da ƙunar rai. Ya ishe ki, ko da wasa kada ki yi gigin faɗar asalinmu a wannan tafiyar. Yanzu in ke ce wannan ciwon ya same ki, shin za ki ji daɗi idan Asad ya juya miki baya? Ba zan taɓa rabuwa da ita ba, sai dai in ta samu lafiya ta nemi in sake ta. Turo baki Aswad ta yi cike da jin haushin Nur. Mai akai akai waccan kucakar da Annur zai liƙe mata? Ya ma za a yi mutum kamar shi ya auri waccan mahaukaciyar? Ba zai yiwu ba, ko ni sai na lalata auren can. Ba zan bari Annur ya rasa rayuwar shi saboda mahaukaciyar can ba. Can suka jiyo ihun Nur. Kafin ka ankara tuna Annur ya miƙe tare da nufar inda take cikin hanzari. Kanta ta tura tsakankanin cinyoyinta tana mai ci gaba da kurma ihu. Rarrashinta yake, amma ina bata ma san yana yi ba. Ya rikice, ya rasa me ke mishi daɗi, shin ya zai yi da ita? Cike da tausayin halin da yake ciki suke kallon shi. Yanzu ya farka daga suman da ya yi, amma a ce har yayo kan wata, tabbas bai taɓa yin budurwa ba, bai san menene so ba sai akan Nur. Tsawar da Aswad ta daka mata ce ta sanya ta shige jikin Annur tana sauke ajiyar zuciya. Za su mutu, kowa sai ya mutu, mutuwa za su yi, kai ba za ka mutu ba, na ce ba za ka mutu ba. Nur ta ƙarasa maganar cikin amo. Kurwar mu kur, ki sha baƙin ruwa, mun fi ƙarfinki, mun fi ƙarfin maitarki, mu za mu mutu? Ke dai ke ce wadda za ki mutu ba da jimawa ba. Tas kake ji Annur ya ɗauke Aswad da wani lafiyayyen mari. Asad, Munib, Muniba dafe ƙeya suka yi cike da tsantsar mamaki. Mutumin da tun da suke bai taɓa yin sa'insa da waninsu ba, tun tashinsu yau shi ne ya ɗauke Aswad da mari. Matata kike kira da mafi munin kalmar mayya? Aswad, ina matsayin yayanki kike kiran matar da a gabanki aka ɗaura aurenmu da ita, amma kike kiranta da mayya? Zan saɓa miki mafi munin saɓawa. Ya ƙarasa maganar jijiyoyin wuyan shi sun yi raɗo-raɗo. Asad jin wani abu ya tokare mishi zuciya, lokaci ɗaya shaiɗan ya yi nasarar fara yi mishi huɗuba. Dan yana matsayin babban ku ba shi ne zai sa ya ci gaba da yi muku abin da ya ga dama ba. A gaban idanunka zai mari matar da zaka aura akan wata mahaukaciyar matar shi? In ya manta matsayinku a kaf duniyar nan, to kai kada ka yadda girman ka ya faɗi. Ka tsaya ka ƙwatar wa matarka ‘yancinta. Familin ku ɗaya, gidanku ɗaya, bai duba wannan ba ya ɗauke ta da mari ba tare da jin nauyinka ba a gaban idanunka. Kai ba sakarai ba ne da zai ci zarafinka ka ƙyale shi. Lokaci ɗaya wannan huɗuba ta shaiɗan ta shiga cikin ƙwaƙwalwar shi, jiyayya fara tsanar Annur da kuma wacce mahaukaciyar. Lara tun bayan farkawarta idon take kansu. Wani murmushi ta saki mai cike da ma'anoni da dama. Kawunan ku sun fara rabuwa. Wata dama ce da na samu da zan cimma burina a kanku. Kwalbar da ta fashe mata a kai ce ya fara gyara mata wurin. Abin ya matuƙar bashi mamaki, ba ta yunƙurin hana shi ba. Face Aswad da ta ƙura ma ido ko ƙiftawa ba ta yi. Ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Na yi kuskure. Ba zan ƙara maimaita makamancin haka ba. Ka yafe mini. Cewar Lara fuskar tana zubar da hawaye. Sabar mamakin wannan sabon taku da Lara ta canza ya sa Annur kasa furta ko da kalma ɗaya ce. Kada ka yi mamaki, babu abin da ke sauyawa tankar mu. Don haka wannan ba abin mamaki ba ne. Ba komai, ya wuce, ya faɗa a taƙaice. Murmushi ta yi a cikin zuciyarta, don ko ba komai ya fara yarda da ita, ta haka ne kaɗai za ta samu damar raba Nur da rayuwarta. John kuwa wata dariya ya saki, don ko ba komai ya gano hanyar da zai kuntata ma Annur, sai ya shayar da shi ɗacin bakin ciki ta hanyar ɗauke Nur. Umarni John ya ba da da su ƙara kutsawa cikin wurin domin su fara aikinsu. Sam ciwon da ke jikinta bai dame ta ba, haka ta rinƙa kama wuyan shi tana shillo tana kecewa da dariya.
Tana shafa sajen shi ta fashe da dariya. Ta ce, "Kunju kunju nakan yi dariya." Ganin wannan al'amari, Laraji ta yi tamkar ta makure ta kowa ya huta. Aswad kuwa da ke dafa da kunci wani murmushin mugunta ta yi tare da kwafa. Wani wuri suka shiga wanda sai ka haye mata takalar bene kafin ka karasa wurin. Gama hayewar suke da wuya suka tsinci kansu a wani faffaɗan wuri, ƙololuwar duniya, ƙasa kuma ruwa ne da ya kasance garai-garai, kana iya hango su kifaye da halittarsu ta canza sun koma tamkar karnuka, bakunansu a buɗe, idanunsu jajaye, ga wani abu da ya fito musu gefen ido tamkar an dasa musu muciya. Kafurin ginin gilashi ne, don haka suna hayewa suka yi tozali da wani gilasis da aka kewaye wurin wanda za su hana mutum faɗawa cikin ruwa. Tsoro ne ya kama zuciyoyinsu ganin inda suka kawo kansu, babu wanda ya gigin leƙawa bare ya hango waɗannan halittu. Wasu irin dogayen igiyoyi ne a wurin masu matuƙar kauri da kuma ƙarko. Amma dai waɗannan da su ake fito da mutum idan ya faɗa cikin ruwan nan ko? Cewar Muniba tana mai fuskantar Munib. Ni ma dai abin da na gama sakawa a raina kenan. Motsi suka ji alamun akwai mutum a wurin, ƙofa ɗaya tilo da ke wurin wadda za ta sada ka da ƙololuwar ginin suka bi da ido tare da ja da baya. Bayan tilin igiyoyi ne ke motsi, don haka nan suka mai da kallonsu. Leƙo kanshi ya fara yi domin ya tabbatar mutane ne ko kuma horo ne suka yi nasarar shigowa wurin. Ganin kan mutum ya sa John ya ba da umarnin a ɗana bindiga. "Ba horo ba ne, mutum ne, kada ku yi harbi," Wilson ya faɗa tare da fitowa hannuwan shi a sama. Da murmushi John ya tarbe shi. "Ka ce kai ma wannan annobar da kai ta ritsa a nan," cewar John. "Bari aboki, na ga tashin hankali. Kaf ma'aikatan gidan nan sun koma horo. Ni ne kaɗai ya rage." Waigowa ya yi tare da bin sauran abokan tafiyar da ido, sauke idon shi ya yi a kan Lara. "Shegiya shegiyar kaya, ashe ke ma ta ritsa da ke. Gona gari bakar ashana, tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba. Wow, waccan zazzafar ita ma tare kuke?" Ya karasa maganar tare da kafe Nur da mugun kallo. "Waccan kayan ba taku ba ce, hasali ma da aurenta," cewar Lara tana kallon yadda Annur ya haɗe fuska. "Aure ba matsala ba ce, kin gane dai. Waye mijin mai ciniki ya bar min ita? Dan da gani zazzafa ce. Ta tafi da ni ba kaɗan ba." Maganar shi ta makale sakamakon wani wawan bugu da Annur ya gabza ma bakin Wilson. Babu ɓata lokaci jini ya fara zuba. "Mata aure ba haja ba ce da za ka ce a saida maka. Ban san ko wane ne kai ba, amma ka shaidin da zan yi maka ka iya bakinka. Waye kai? Me aka yi aka yi ka? Waye ubanka da kake da zarar taɓa Wilson?" Maganar shi ta matuƙar ɓata ran Annur, bai san lokacin da ya ɗauke shi da mari ba, domin bai haɗa iyayen shi da komai. Ko kawace ta kaure tsakaninsu. Ba su taɓa sanin haka Annur yake da zafin zuciya ba, sai yau da ƙyar suka yi nasarar raba su. "Adadin mutane nawa za ka buga saboda waccan mahaukaciyar? Tun da kake baka taɓa faɗa da wani ba, amma yau kai ne da faɗa a kan mace, macen ma mahaukaciya. Samunta a rayuwarka ba alkhairi ba ne, ba ta da wani amfani a rayuwarka." Asad ya karasa maganar a tsawace. "Shut up, ni kake gaya mu wannan maganar? Ni kake kira mijin mahaukaciya a gaban idona? Ana neman cin zarafin matata, ni kake gaya mu wannan maganar?" Annur ya karasa maganar cikin tsawa tare da cakumar kwalar Asad. "Ku bari," Muniba ta kwala ƙara tare da dafe kanta. "Me kuke so mu koma? Me kuke so mu zama? Shin mu ba abu ɗaya ba ne? Wayyo Allah! Kafin ku aikata haka, ku fara kashe ni, na roƙe ku." Ta karasa maganar tare da zubbewa bisa gwiwoyinta tana kuka. Ihun da suka jiyo ne ya sa su juyawa su duka razane. Wata mummunar halitta ce ta ja wani soja ta kayar tare da kafa mashi haƙoranta a wuya tana tsotse jinin jikin shi. Kururuwa yake yana harbe-harbe. Ita dai wannan halitta jikinta tamkar na kura, girmanta ba zai wuce na mage ba. Bakinta a yage yake ya rabe gida biyu, sai wani harshe da ya rabu gida uku wanda da shi take tsotse jinin mutum in ta yi nasarar fasawa da kaifafan haƙoranta, a kaifinta kuwa zaro-zaro. Kafin su ankare ta yi tsalle ta dira jikin wani shima ta fasa cikin shi. To yadda suka so harbinta sun kasa domin akwai ta da zafin nama. Tsalle take yi tamkar kwaɗo.
Sai dai ka ji ta a jikinka. Kafin su ankare ta kashe sojoji biyar, ya rage saura biyar kenan. Harbi suke ta ko'ina amma sun kasa kashe ta. Tsalle ta yi tare da dira jikin Nur da ke ɓoye bayan Annur. Wata fuska ya yi mata tare da fara kokawa da ita. Ƙoƙari take ta fasa jikin shi, amma addu'ar da ke bakin shi Allah ya kare shi, ta kasa ko da lakatar jikin shi. Bindigar da Munif ya tillo mishi ce ya auna mata ita tare da tarwatsa mata ƙwaƙwalwa. Jefar da ita ya gefe tare da miƙewa. Ihun Nur ne ya sa shi juyowa da sauri. Gilas ɗin wurin ne ya ba shi damar hango Nur da aka wulla ƙasan bene, saura ƙiris ta ƙarasa cikin ruwa. Wata dariyar mugunta Lara ta saki, zuciyar ta falfarin ciki. Ihun Muniba ne da ta hango lokacin da Annur ya daka wani wawan tsalle tare da afkawa ƙasar ruwa. Ganin reshi ya juye da mujiya ya sa Aswad cizon yatsa, zuciyarta ta hau ta farfasa. Kenan tare za su mutu da ɗan uwana? Kai, ba zai yiwu ba. In ta kashe Annur sai na binciko asalin kaf danginta na sa an hallaka su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zai mutu. Annur, kada ka mutu. In ka mutu me za mu ce ma iyayenka? Muniba ta ƙarasa maganar cikin kuka. Riƙe ta Munib yayi ganin tana ƙoƙarin dira cikin ruwan ita ma. Asad kuwa ko a jikin shi domin huɗubar da shi ɗan ya mishi ta bi ilahirin jikin shi. Uhu take tana ƙoƙarin warce hannunta daga riƙon da John ya yi mata, ganin tana ƙoƙarin bin bayan Annur. Ba zan bari ki mutu ba, in kika bi wancan shashashan ke ma mutuwa zaki. Ya ƙarasa maganar tare da gyara riƙon da ya yi malara. Gaban shi ta zo ta tsaya tare da durƙusawa. Ku taimaka, ina haɗa ku da girman Allah, ku taimaki rayuwar shi. Ka taimake shi kamar yadda ya ceci rayuwarka a baya. Muniba ta ƙarasa maganar cikin kuka tana durƙushe gaban John. Tamkar da bango take magana, haka John ya banza da ita, ya ƙyale ta yana mai ci gaba da riƙon Lara. Kamo hannunta ya yi tare da tayar da ita tsaye. Ki yi shiru Muniba. Annur jininmu ne, na yi miki alƙawarin ko da zan rasa rayuwata tabbas zan taimake shi. Daina kuka, share hawayenki. Munib ya ƙarasa maganar tare da share mata hawaye da ke ambaliya a fuskarta. Katotuwar igiyar da ke gefen su ya kamo tare da kallon Asad. Zan jefa ta ta baya, mu samu wani ƙarfaffen ice mu ɗaure ta. Ka riƙe ta, ka lura da ita. Ni zan shiga domin taimakon su Annur. Kallon baka da hankali Asad ke jifan Munib da shi, amma Munib baka da hankali. Shi da ya bi bayanta bai san da ya saka rayuwar shi a haɗari ba, sai kai da baka son rayuwarka shine zaka bi bayan shi. To ko da kun rasa rayukanku, in na koma gida babu hannuna a ciki. Ya karasa maganar tare da zakuɗa kafaɗa alamun ko a jikin shi. Mamaki game da al'ajabi su ne suka daskarar da Munif a inda yake tsaye. Asad ne yake faɗar wannan magana da bakin shi, ko dai baya cikin hankalin shi ne? Jiya Asad ya amshe maganar. Kada ma ka yi tunanin bani da hankali, ras nake cikin hankalina. Su duka kallon shi suke cike da matuƙar mamakin wannan sabon hali na Asad. Ganin suka tsaya sa'insa tabbas Annur za su iya rasa rayuwarsu ya sa Munib yunƙurin sulawa ciki. Rike hannun shi da aka yi ne ya sa shi juyowa don ganin mai riko shi. John ne tsaye yana mishi murmushi. In ka dira ta nan za ka iya rasa rayuwarka. Mu sauka ƙasa, akwai hanya da za ta sada mu da inda ruwan yake. Babu musu suka biyo bayan shi su duka. Murmushi Wilson ya yi domin ya san abin da ya sa John ya ce su sauka ƙasa. Shine kafin su sauka tuni waɗannan halittu sun yi kace-kace da naman jikinsu Annur. Don haka John ne gaba yana wata tafiyar takama wanda dole sai ya wuce ne za su mara mishi baya. Isar shi cikin ruwan da ya sanya ruwan yin tsiri, ya tashi sama sannan ya dawo ƙasa. Haske da ke cikin ruwan garai-garai, kana iya ganin komai. Abin da ya tsorata shi tare da bashi mamaki shine babu Nur, babu alamunta a cikin wannan ruwan. Jan kafar shi da aka yi ne ya sa shi dawowa da shi cikin nutsuwar shi. Duk iyakar ƙoƙarin shi ganin ya ƙwace, amma abin ya ci tura. Jan shi kawai ake ba tare da ya ga mai jan shi ba. Numfashin shi da ya shaƙo gab yake da ƙarewa, sai kuma ya fara hango wasu kalar halittu, su ba kibi ba, su ba ƙaguwa ba. Sai da aka kawo daidai inda halittun suke aka sake shi. Yunƙurin komawa da baya da ya yi ne ya ankarar da halittu. Bakunan su masu kama da ƙofar gari suka buɗe tare da nufo shi cikin azababban gudu.
Duk da ganin halittun sun yo kan shi, hakan bai tayar mishi da hankali ba, bare kuma ya yi ƙoƙarin ceton rayuwar shi. Face juyawa da yayi yana kallon inda zai hango Nur. Tamkar giwa ta bankaɗe shi haka ya ji an yi gaba da shi, sai da ya katantanwa ya wuntsula. Halittun ya gani zagaye da shi sun buɗe bakunansu suna kaɗa bindi. Har suka ringa kawo mishi da nufin ya galgala naman jikin shi, kafar shi ya rinka sawa yana kai musu bugu ta ko'ina. Ganin zai bata musu lokaci ya sa suka yi mishi rubdugu, suka ringa kartar naman jikin shi. Duk wani ƙarfi da ya rage mishi ga kuma numfashin shi da ke ƙoƙarin ƙarewa. Cikin zuciyar shi addu'a yake duk wanda ta zo bakin shi. Lokaci ɗaya komai ya tsaya mishi, daga nan bai sake sanin abin da ke faruwa ba. Isowar su kenan gefen ruwan, suka ci karo da abin da ya firgita tunaninsu. Dimuwa ce suka yi tare da baya, nuna ta suka yi da hannu, bakunan suna makyarkyata suka furta. Nur zaune take a gefen ruwan, ta zura kafafunta cikin ruwan tana wasa abinta, hankalin ta kwance. Hatta John sai da ya girgiza da al'amarin yarinyar, don haka ja da baya yayi yana tunanin anya ba aljana ba ce. Ni na tura ta fa da hannuna, kuma na ga lokacin da ta faɗa cikin ruwan. Yowa ya fito da ita? Ko dai ba mutum ba ce? Aswad ta faɗa cikin zuciyarta. Dama ke kika tura ta cikin ruwa? Why Aswad? Yaushe rashin imanin ke kai haraka? Muniba ta faɗa cike da tsantsar mamakin abin da ta aikata. Maganar Muniba ce ta dawo da Aswad daga duniyar tunanin da ta afka, har ta farga da kuskuren da ta tafka. Ashe zancen zucin da take ya fito fili. Lara kuwa tsabar bakin ciki tamkar ta ɗi zuciya ta mutu. Tana gani lokacin da Aswad ta tilla Nur cikin wannan ruwan, amma a ce bata mutu ba. Munib kuwa ya sha mamaki domin bai taɓa zaton Aswad za ta iya aikata haka ba. Gashi nan wurin zalunci irin nata, reshe ya juye da mujiya, ɗan uwansu shi ya faɗa cikin tarkon, ƙila ma ya rasa rayuwar shi. Asad kuwa jikin shi, domin shi dama ba wani son mahaukaciyar nan yake yi ba, hasali ma ya tsane ta tun lokacin da Annur ya zabga ma Aswad tafi. Ihun Lara ne ya ankarar da sa'annur da yayo saman ruwa tamkar gawa, ƙasar ruwan kuma ga halittun nan suna shawagi. Ganin wannan abu saman ruwa ya sa Nur miƙewa da sauri ta zube ƙasa tana birgima tare da kuka kamar ta zai fita. Wata raga suka samu suka jawo Annur tare da kwantar da shi a ƙasa. Jikin shi yayi fari sol tamkar gawar da ta daɗe da mutuwa. Duk wani ƙoƙari da ake yi wanda ya faɗa ruwa sun yi, amma Annur shiru bai farka ba. Da ƙarshe suka fidda rai da ya mutu. Tunda aka fiddo shi take tsaye kan shi tana kuka cikin ɓacin rai. Lara ta miƙe ta rufe Nur da bugu ta ko'ina. Bugunta take tana kukan kashe Annur da tai. Ganin Nur fa ya mutu ya sa Aswad mara ma Lara baya, suka ci gaba da bugun Nur tamkar Allah ne ya aiko su. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.